Jama'a, assalamu alaikum. Wato wani daɗi ne na ji, daɗi na ji wanda yake ni ina garin da irin wannan daɗin babu. Shine Allah ya kaddara ganin wa'innan mutane. Nake tambayar wani mutum yana kusa da ni, na ce, "Wa'innan mutane wane ne ya kawo su nan gun?" Aka ce wani mai mulki ne a Kankiya, saboda ba su da lafiya ya taimaka ya kawo su domin a neman musu lafiya. Shine nike jin daɗi, na ji munna, nike wa wa'innan talakawa da suke tare da shugaba, nike masu godiya, shi nike mai godiya. Sun ji daɗi, Allah ya taimake su, saboda Allah ya ba su shugaba wanda zai taimaka masu. Saboda ni
Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kankiya ya ziyarci waɗanda ya ɗauki nauyin yi ma tiyatar ido kyauta su 300 a asibitin ido ta Makka da ke da reshe a birnin Kano na Najeriya. A ranar Asabar 5 ga watan 11 na shekarar 2022, dan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye ya ziyarci asibitin da ke kan hanyar zuwa jami'ar BUK gab da ƙofar Gadon Kaya da ke cikin birnin Kano domin duba halin da marasa lafiyar idon suke ciki. Ɗaukar nauyin aikin gyaran idon ya biyo bayan yawan ƙorafe-ƙorafen neman taimakon aikin ido da ɗan majalisar yake samu kullum daga al'ummar mazaɓarsa. Hakan ya sa a bi mazaɓa-mazaɓa na ƙaramar hukumar ta Kankiya baki ɗaya da yake wakilta a zaƙulo masu fama da larurar ido a duba su, waɗanda za a yi ma tiyata a yi musu, waɗanda kuma za a ba magani da gilashi a basu. Baya ga ɗaukar nauyin biyan kuɗin tiyatar da ba da magani ko gilashi duk kyauta, ɗan majalisar shine ya ɗauki nauyin motoci haka bas bas aka kai su asibitin a birnin Kano tare da ba su wurin kwana da kuma abinci. Yayin ziyarar, ɗan majalisar Honorable Salisu Hamza Rimaye ya yi fatan alkhairi ga marasa lafiyar idon tare da yin addu'ar Allah ya ba su lafiya.
Yawa da zan yi, amma duk abin da zan yi bai wuce naku ba, bai wuce naku ba, saboda ku ne sanadin nasarorinmu da muke samu. A nan cikin ku akwai iyayena waɗanda sun san su iyayena ne, wasu abokanan iyayena ne, duk sun san ni. Akwai kuma yayye. So babban abin da ke da daɗi yasa na ce a tara ku a muku bayani, tun da aka kawo ku, ya kamata ni da na kawo ku in biyo ku, in zo in bi ɗaki ɗaki, kowane likita in gan shi in magana da shi. So a ƙoƙarin da nake na ganin na yi magana da likitocin nan, sai na samu sabon labarin da ya kamata in gaya maku, kuma shi ne likita ya gaya maku. Akwai awo da aka yi muku a can Kankiya, wanda a ka'ida asibiti duk lokacin da aka yi maka awo, bayan sati 2, sati 3, in za a yi ma aiki sai an sake. So yanzu kun dawo za a sake awo, kuma yanzu ana cikin sake awo. So a cikin wannan awon da za a yi shine final awo, wanda daga shi babu ƙari. Na farko, wanda aka gane cewa ita yanar da ake son a yi mai operation ba ta kai kaurin da za a yi mai operation ba, to za a ba shi magani ya tasha yana sanyawa har ta warke. So wanda kuma aka ga cewa sai an mashi aiki, to za a yi mashi aiki kamar da muka yi muku alkawali, ba da ko sisin shi ba. Wannan babban asibiti ne wanda duk Najeriya, duk Najeriya gaba ɗaya babu sama da shi, saboda wanda bai isa ma bai zuwa wannan asibitin. So kun ga dole su likitocin nan suna da patient, ma'ana suna da marasa lahiya da yawa. So duk yanda kake son kanka, wani ya riga ka zuwa, amma in ka nemi alfarma sai a zo a haɗa ka da wanda ya riga ka zuwa ma a muku aiki. Saboda haka na biyu su na roki alfarma ce, dan Allah da Annabi, ina son ni dai mutane na duk wanda za a yi ma aiki a yi musu cikin wannan satin, wanda kuma za a sallama ya tafi gida a bashi magani a ware mun shi. Zan je in bashi magani, in akwai mota yau in mai da shi gida, idan babu in mai da shi gobe. Wanda kuma za a yi ma aiki daga nan har zuwa ko ya kai Talata ko Laraba, zan tsaya nan da ma'aikata na da abokanan aiki na cewa sai an mashi aiki sannan ya tafi. So kun ga ya kamata Ya kamata ku sa a ranku cewa Ku sa a ranku cewa hidimar nan taku ce muka zo yi, kuma muna yin ta ne ba wai don wani abu, ko da yake muna siyasa, muna yi ne don neman yadda Allah, don wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Allah shi albarka. Allah ƙara ɗaukaka.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah kuma cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighun amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Na shiga gonan malamai, ga jikan liman can. To kun ga cewa wai wani ya ce shi ke yi, ba shi ke yi ba, Allah ne ke yi. Saboda haka ni abin da nake nema, ina nema wajen Allah ne, ina neman yadda Allah ne, kuma ina roƙon ku da cewa dan Allah da Annabi ku sa mu cikin addu'a, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara. Abin da duk zai zama alkhairi gare mu, Allah ya tabbatar mana da shi. Ina kuma ba ku haƙuri cewa kamar da likita ya faɗi, wani aikin Ba shine a'ala gare shi ba, ma'ana ba shine cancanta gare shi ba. So tunda ka zo nan, ko ba a maka aiki ba, aka duba lahiyarka, aka baka magani, ai ya isa. Ko cewa aka ka je ka sai magani da kuɗinka, ai ya isa, saboda wani bai iya kawo kanshi nan wuri. To balle in muka duba maganin wanda muke iya saye ne, za mu iya saye. In kala uku ne, muna iya sai maka biyu, ko kuma sai maka ɗaya, ko kuma sai maka duka. Ba za mu matsa maka kanmu ba don gudun kada ne ce mu mishi daidai ba. Za mu yi gwargwadon abin da muke iya yi. Saboda haka muna son ku sa mu cikin addu'a. Za mu je mu ci gaba da magana da likitocin nan cewa lalle lalle wanda duk ya kamata za a yi mashi aiki cikin wa'annan 'yan uwa namu, da Allah da Annabi a gaggauta mashi aiki.
Waɗansu daga cikin waɗanda suka amfana da aikin gyaran idon sun gode ma ɗan majalisar tare da yi mashi addu'ar Allah ya saka mashi da alheri ya kuma bashi abin da yake nema.
Dan majalisa da Allah ya bashi iko ya ba da wannan gudunmuwa, gaskiya muna matuƙar godiya sosai. Wannan mutum ne adali wanda ni kaina in makaranta ce, amma ya taimaka mana wurin harkar iliminmu da kuma matasanmu da ba su da aikin yi suna samun aiki ƙarƙashin shi. Ba abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya bashi magoya baya wanda za su ƙara taimakon shi, shi ma kuma Ubangiji Allah ya ɗorar da shi kan adalcin da yake da shi.
Kuma al'umma da Allah, abin da ya kamata mai wannan bawan Allah godiya akan da addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka shi a fiye da wannan matsayin, fiye da wannan matsayin da yake ciki. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, saboda ni sama da shekara 5 ina fama da lurar ido. Tun ina da ɗan abin da zan ɗauka in bada in ɗan yi nemi idon, Allah ya sanya abin ya ƙare. Yau he ga dama aka ce min dan Allah in zo a auna na a yi menene ya kamata ya mani. Kuma aka zo aka auna, aka ga cuta ta, aka ce kuma za a ban magani kyauta, kuma abinci kyauta, kuma sannan ga wurin kwana kyauta.
Godiya, Allah saka mai da alheri, Allah shirya mai zuri'a te, abin da yake neman alheri Allah ya bashi, Allah sabkar mu da rahama. An gode, an gode, Allah shi albarka, Allah sa mu ga duniya lafiya duka baki ɗaya. Allah ka shige mu gaba, Allah shi ka mu da
Kamar wata 2 zuwa 3. Kila shi ya mamanta. Ya saya mana siminti da kuɗi, ban na faɗin kuɗin. Domin Allah mun yi haraba ta masallaci, yanzu haka cikin aikin muke. Bakin godiya da zan yi kenan. Yawa, kuma shi bai san ma inda ya aika mana abin ba. Sai dai ina faɗi wa mutane. Yawa, ina a Inga Local Government ne kai mana. Dan Ashita. To ni cikin garin Dan Ashita ne. Eh, to madalla.
Wani bawan Allah daga ƙaramar hukumar Rogo ta jihar Kano da ya ziyarci asibitin domin yi ma iyalin shi aikin ido ya ga taron mutane, ya ce:
Jama'a, assalamu alaikum. Wato wani daɗi ne na ji, daɗi na ji wanda yake ni ina garin da irin wannan daɗin babu. Shine Allah ya kaddara ganin wa'innan mutane. Nake tambayar wani mutum yana kusa da ni, na ce wa'innan mutane wane ne ya kawo su nan gun? Aka ce wani mai mulki ne a Kankiya, saboda ba su da lafiya ya taimaka ya kawo su domin a neman musu lafiya. Shine nike jin daɗi, na ji munna, nike wa wa'innan talakawa da suke tare da shugaba nike masu godiya, shi nike mai godiya. Sun ji daɗi, Allah ya taimake su, saboda Allah ya ba su shugaba wanda zai taimaka musu. Saboda ni na shiga cikin wahalar wannan yaro na ya samu matsala, totuwa ta buga mai ido, yau kwana 41 ina ta zuwa garin nan, sawuna bakwai kenan. Amma Allah da ikonsa, Allah ya hore mun, na samu na kukkulla na biya kuɗin. Sai ganin wa'annan aka ce mutum ɗaya ne duk ya biya masu. Shine daɗin da na ji kawai yasa domin wannan makirfo in yi magana in mai godiya. Ku da wannan yake shugaba naku, ku ji tsoron Allah ku taimaka masa da addu'a. Ku ji tsoron Allah ku taimake shi da addu'a. Babu wani abu da za ku yi mai addu'a, ku yi mai godiya kawai. Shine iya bayani na. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da za a yi ma wannan aikin ido da su riƙe ɗan majalisar su da kyau, su ci gaba da bashi goyon baya, kuma su bi shi da addu'a Allah ya bashi abin da yake nema. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.